Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana ci gaba da tattauna kan sabuwar barakar da ake gani ta sake kunno kai a jihar Kano, musamman bayan Sanata Rufa'i Hanga ya fice daga Kwankwasiyya, duk da cewa shine mai riƙe da babban makami a tsarin a yanzu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanata Rufa'i Hanga na daga cikin 'yan majalisar dokokin Najeriya daga jihar Kano da suke ci gaba da kasancewa tare da Kwankwaso tun bayan ficewar gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. A farkon shekarar nan ne Kwankwaso da mutanensa, ciki har da Sanata Rufa'i Hanga, suka fice daga NNPP zuwa ADC, daga baya suka koma NDC. A shekarar 2023 ne aka zaɓi Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin ɗan majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar Kano ta tsakiya a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. A baya-bayan nan an ga Sanata Hanga na ganawa da wasu jigajigan APC, ciki har da shugabanta na ƙasa da gwamna Abba Kabir Yusuf, a wani mataki na masu sharhin siyasa ke gani kamar zai bar tafiyar Kwankwasiya. Hakan kuma ana ganin sanatan tare da tsohon gwamnan jihar Kabiru Gaya suna ganawa da shugaban jam'iyyar na ƙasa. A wata tattaunawa da yi da BBC Hausa, Sanata Kabiru Gaya ya ce shugaban ƙasa ya nemi su koma APC, duk da ya nanata cewa shi bare magana abin da ya faru tsakaninsa da tsarin Kwankwasiya ba. Dr. Kabiru Sa'id Sufi, malami a kwalejin sharin fagen shiga jami'a da ke Kano kuma mai sharhi kan al'amuran siyasar Najeriya, ya ce dole ne ficewar manyan siyasa a kusa da lokacin zaɓe ya taɓa kowace irin jam'iyya. Ya ce su biyu da suka fice a yanzu ba matsayinsu ɗaya ba, inda ya kara da cewa dukansu kowanne yana da yanayin nauyinsa. Ya kara da cewa ana ganin ko a kafofin sada zumunta Sanata Hanga yana tara mabiya. Masanin siyasan ya ce wannan ne yasa fitinar su a wannan lokaci zai iya haifar da matsala ga tafiyar Kwankwasiya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.